والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dai yau 10 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu yau wata ibada ce ta wadatuwa. Wato, ibada ce ta wani nuna wadatuwan zuci, qana'a, wadatuwa, ko lokacin da ake cikin wadata. A taƙaice dai shi ne ashukuru. To, a gurguje, godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin sammai, mahaliccin ƙasa. Ja'ilil mala'ikati, wanda ya halitto mala'iku, jakadu, ma'abota fuka-fukai. Akwai masu biyu, biyu, da uku, uku, da har huɗu, huɗu. Yazidu fi khalqihi ma yasha. Yazidu ma yasha'u, Allah na daɗawa a cikin halittarsa abin da ya ga daman daɗawa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahama. Abubuwan da Allah ya buɗo wa mutane na jin ƙai na rahama, fala mumsika laha. Allah ne bai kaddaro ya iso ba. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Wa huwa al-azizu, Allah al-hakim. Ya ayyuhan nasu, udhkuru ni'matallahi alaikum. Al'umma, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imta a kan. Ni'imar hannu, ni'imar ƙafa, ni'imar ji, ni'imar, ni'imar ni'ima. In ta'udduha la tuhsuha. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum. Akwai wani mai halittawa ba Allah ba da yake ciyar da ku? Babu. Minas sama'i wal ardi. La ilaha illa hu. Fa anna tu'fakun. To ya aka juyar da ku? Aka yi biris da lamarin Allah sai a ƙarshe. Ku kalli masallacin nan. Inda iya mutanen da za su zo kenan, ai kaga ba matsala, mun san iyakacin mu kenan. Amma mutum ba zai zo ya daɗe ba, ku kalli nan gaba sai an samu wajen sahu 10. Kuma lokaci guda za su saito su zo a lokaci. Babu godiya ga Allah. Wasu sun gafala ne, wasu kuma na wurin neman kuɗi. Har yaushe neman kuɗi? Babu godiya ga Allah. To, kuma dai me ke akwai abin nan, me abin da muke kallo shaida ne. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, haɗaka gare shi. Ni'amuhu la tuqaddaru wa la tuhsa. Ni'imomin Allah ba a iya kwatanta su. A ce ga irin yawan su, ga irin ni'imomin Allah, duk abin da za ka sai dai kai ta damal damal a gefe. Saboda kana ba su ƙididdiguwa. Wa in ta'uddu ni'matallah, in kuka nemi yadda za ku ƙirga ni'iman Allah, la tuhsuha. Shi akwai ma wanda ya taɓa gani, wani ya ce zai ƙirga buhun mai ike da suna buhun gero. Amma ba wanda ya ce zai ƙirga ni'imomin Allah da ke jikinsa. Hankalin baya nan. Hankali na duniya. Ya da me za a yi suna, da me za a yi kaza, amma tunanin Allah ya yi mana. Tunda idan kana ƙirga abin da aka yi maka, za ka gode. Hai ko kyauta kai wani zai ƙoƙari bai maganta ba kawai, saboda ka gode ba. Kada ya san har ma ka dinga tunani kai kai masa kaza, zai san yadda zai yi basar jefar da abin ɗin a gare shi. Amma ƙirga ni'iman Allah sai dai mai rabo. Ba mamaki Kaga Alƙur'ani gaba ɗaya na ce kaɗan ke godiya ga Allah. Kaɗan ke ganin an musu har ya dace su gode. ‘Yan kaɗan. Amma mutum yana tafiya cikin neman Allah, yana tsayawa a neman Allah, yana rayuwa a neman Allah, yana kwana cikin neman Allah, amma a taƙaice babu, babu, babu. Fa subhanallah. Allah ya yi kuka, ma'ana ya koka irin wannan hali na rashin godiya ga Allah. Ta samu mai gero a yanyame shi, mai shinkafa a yanyame, saboda mu Allah bai ba mu ba, mun zo kai ka ba mu. Subhanallah. Kaman watan ana nema aje shi wata ne na bara. Kuma mutum ɗabi'ar ka ajiye naka, ka je kana neman na mutane. Ai wani ma na mutane ke tattara, an bashi, an bashi, an bashi, sai koma je ɓoye shi, sannan idan yana ci a bani da sauran, saboda in an jima zai koma ci nashi. Shi baya neman lahira, baya ƙaddaro kansa zai iya mutuwa, baya neman komai a wannan watan. Ga shi ku ciyar da shi ku samu lada. An yi maku irin wannan za a samu lada. Ku ba shi ku samu lada, ku ba shi ku shiga aljanna. Ga hanyar aljanna jama'a ta buɗe, ku kawo, ku kawo, subhanallah. Sau da haka nan ni'imomin Allah la tuhsa. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yarda li ibadihi shukra. Kuma Allah na karɓan godiya ga bayansa. Yana ma yarda da ita. A kai, maganar bata fito fili ba yadda ya kamata. Yarda, in aka ce Allah ya yarda da kai, ai ka gama komai. Mataki ne za a je a haushi a aljanna, inda an gama haɗa komai na aljanna. Shi ne Allah zai zo ya ce musu, to yanzu kuna da bukatan wani abu? Su ce, Allah to me babu? Fiskan mu kowa ya kalli kansa yaken da kai masa. Jiki, waye, duk komai gashi nan. Yake ku dai tattauna. An ba da dama masu ƙwaƙwalwan cikinku su zo su yi magana. Me kake gani? Me kake gani? Me kake gani? A ƙarshe tunaninsu ya ƙare. Sai dai su ce, to Allah ka ba wa kowanne cikinmu burin gaba ɗaya. Kai kana burin kaza, kana burin kaza, wancan na burin kaza, wannan ba, to ka tara mutum ɗaya wannan burin, ko bai da burin ka bashi burin mutanen duniya nan duka. Ai, shi ma mai hikima ne. Da wanda ya mutu, da wanda ke raye, da wanda ka san su, da ba wanda ma baka san su ba, abin da suke buri a duniyar nan na alheri, to Allah tara mana shi. Allah ce, kash, ku rasa abin da za ku roƙa sai wannan. Yau ga ku a gabana. To dole dai sai a haɗu masu ƙwaƙwalwan ciki, manyan ciki, tunda a lahira akwai discipline. Akwai discipline, ba irin duniya ne ban an ce kaza kaza, wani miƙe koma gefe daga ce, "Salamu alaikum, salamu alaikum, ni dai kaza nake so. Salamu alaikum, salam." Eh to ba laifi ne ba. Amma dai in kai kaɗai ne, in dai kuna cikin tawaga, kuna cikin jama'a, ka kalli kila jama'an naka masu to kai ka fi kowa sani a cikin mu, roƙa mana. To saboda haka nan a ƙarshe ce to Allah ka zaɓa mana. Ya ce to ku je na yadda da daga yau ba za a ƙara fushi da ku ba har abada, ku yi duk abin da za ku yi. To wannan duka ya, to ana samun wannan yarda Allah ta dalilin shukuru. Duk abin da ka samu ranka ya ishe ka, ka tareraye shi, ka tsara yadda za a riƙe shi. Ya mata, mata su abin da suke ɗauka mu'uzami ba duka ba, bayin Allah na cikinsu, akwai bayin Allah cikinsu. Ita tana tsammani iya roƙonta, iya roƙonta, iya abin da za ka iya mata. Haisa ta ce ga wannan, ga wannan, ga wancan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Kana shigo da wannan, in ta karɓa ce to ai ka ga ba kaza ma, ai to ka ga ba kaza ma, ai to kai Allah sarki. Wani lokaci sai ka dinga ganin kaman kai kaɗai ruwan ya daka.
Amma ina zaton ya daki mutane da yawa. Ko mutane mutum rayuwa ba sa son ɗan bani bani. Na farko dai ba ka son kai suruki da mai bani. Ko? Ba za ka so suruka da mai bani, ya ta aiko kai mata kaza, jibi ka aiko kai mata kaza, aiko min da mota zan je wuri kaza, imin kaza, imin kaza. To ba kai sa'a ba. Akwai matsala da ka tashi aure baka nemi aure a gidan mutunci ba, sai ka nemo aure a gidan bani bani. Kala ta ruɗe ka, la'alla jiki siffa ta ruɗe ka, amma sharrin da ke ciki sai dai a'udhu billah. To saboda haka nan, amma godiya, godiya har Allah na bawa mutum waccan martaban ta rida. Za a tattara shi tun da nan duniya yanzu ba ta zo martaba sunanta ne. Muka ce sahabbai muna sani duk suna cikin su radiyallahu anhu. Amma kaga daga sahabi ba a ce wani mutum radiyallahu anhu. Saboda kana yarda li ibadihi shukra wa yakrahu minhum al-kufra. Wato Allah baya son butulcewa. Ni wallahi an babu. Babu, bani da kaza, bani da kaza, bani da kaza. Jama'a gaba ɗaya, maza da mata, kuna sane da tarihin Annabi Ibrahim. Ya zo ya tadda matarsa ta mutu, sai matar ɗan. Sai mata magana, kaza, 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 ya mai ba mai gidan naku? Ta ce kaza. Ya lamarin ku? Ta ce malam dottijo, baba muna cikin bala'i. Wato talauci da babu da masifa, abun ba ma iya ma cewa komai. To ina ogan naki? Ya ce ya tafi harbi. To ya ce in ya dawo ki ce masa ya canza ƙofa. To, da zuwa kuwa ta ce ya zo gashi gashi, wanne wasiya ya baki ki faɗa min? Ta ce ya ce min in ka canza ƙofa. Ice to ai ke ce ƙofa. Yanzu zo ki tafi gida. Iyaye tsofaffi na duba, isa ake noma duba asalin gidan. Uba a masallaci ba shi zaka kalla ba. Uwa a makaranta ba za ka tura mai can makaranta su za su gano maka ya take ba. Malam ilimi ne tabi'i, gidan za ka je ka duba. ‘Yan gidan bani bani ne. Amma fa kada a ce yanzu za a je a gyara, ƙarshen ta a rusa gaba ɗaya. Mu ma ba mutanen kirki muke ba. In mun gyara ta can, mun ɓata ta can. Yanzu dai tunda yanzu lamarin ya shiga zuci, dama akwai shi. Zuci ne bai shiga ba. An riga an ɗiba kara da makiyashi, da kiyashi ko. Kwasa ce ta marar sani. Ya riga ya ɗebo, saboda kana kar ka zubar. Riƙe. Za ka samu ladan tarbiyya. Amma fa babu yayyawa. Kaga wata hasa doka take bayan sati 2 ka zo ka gaishe ni. Za ka zo sati 2 ka gaishe ta haka. Babu kayan shayi. Babu kayan kaza. Kenan mata biyu ka aura. Kana aure da uwarta, kana aure da ita. Mashakil sai dai abin da ka ji. To, amma nan ba muna maganan kawunan mu ne ba gaskiya. Magana inda ta tsakanin mu da Allah. Tunda tsakanin mu da Allah ma ba godiyar. Shi isa Allah ma ya jarabce mu da irin abin da yake jarabtar mu da shi. Ko ka rufe ido ka ce ni babu komai, ni babu komai, ce kana magana ne. Kana magana ne, abin da kake ji a jikinka da abin da kake gani da idonka na nan. La tusuha wa yarda li ibadihi shukura. Allah na son haƙuri. An afwan, ba haƙuri ne ba. Ina son haƙurin ma, amma yana son mai godiya. Ni alhamdulillah. Dan Allah ya zai na kasa tsallake nan wurin. Mutum shigo cikin masallaci, "Assalamu alaikum, al'umman Annabi Muhammadu. Na shiga wani hali, ina da bukatan ku taimaka min. Ba zan iya gaya muku abin da ke cikin zuciyata ba, da kun sani da kaza, da kaza, da kaza, ai gashi, gashi, gashi." Za ka zauna kana musu da shi. Akwai wanda ya ninka ka. Amma ya shiru, ya bari, Ubangijinsa na gani. Ubangijinsa na sane.
Ka zo ka tsinka Allah a cikin jama'a. Kuma abun baƙin ciki, ‘yan masallaci ba zuciya, ba imani za a ce, ko jahilci. Mutumin nan in an taka masa burke sai wani tashi ce ku bashi ya roƙa. O mu bashi ci gaba da cin mutuncin Allah. A wannan bai dace a bashi ba. Tukuikuya shi kamata a yi. Sai dai a tukuikuya shi a hankali. Saboda kada a zama biyu, mahaukatan su zama biyu. Amma mutumin da zai tashi a cikinmu yadda muke godiya ga Allah nan, yadda Allah nan ya mana kyautukan da ba mu san adadinsu ba, wani tashi ya kawo mana ƙaran Allah. To ma kai ka rasa inda za ka kai Allah ƙara sai wurin mu. Mu fa bayinsa ne. Mu kuma yi mana dukkan abin da ake buƙata. Sai dai godiya, illa ya kace muna neman ƙari. Amma ba babu ba. Mutum ya tashi a baina jama'a ya tsinka mutum, ya tsinka ubangijinsa. Ya yi irin wata shiga ta tsinka ubangijinsa. Ya koma gefe, ko nan da kuka shigo ciki kuna da shi ne, shi isa kuka shigo shi kuma can waje gefe ya samu wani gindin bishiya ya zauna, ya yi dagwalo. Ya ku masu Ubangiji Allah, ku zo ku ga cin mutuncin da Allah ya wancan. Haba. Duk abun nan da Allah yi mana, asalin huɗuban ba tana magana ne ba akan rashin godiya tsakaninmu. To amma ita ma da ita. Wa yakrahu minkum al-kufra wa huwa al-ganiyyu Allah al-hamid. Na tabbatar ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma tabbas jakada ne na Allah. Shi annabi kansa abdan shakura, bawa ne mai godiya ga Allah. Baya complain, babu, babu, babu. Ko ka taba ganin inda annabi je wajen wani na ce masa ba ni da kaza a taimake ni? Wa qama, saboda godiya ga Allah ya tsaya hatta tafattarat qadamahu, sai da kafafuwansa suka kukkumbura. Wannan ya nuna ba koyaushe yake ba kenan. Tunda da a koyaushe ne sai a ce a koyaushe kafarsa a kumbura take. Yakan ɗauki wani lokaci ya dinga sallah, ya dinga sallah, kafarsa sai ta kukumbura. Yanzu ko an kaga kafan mutum ta kumbura, to ciwo ne. Menene ma ranan na magana, ai sun da kana gyara mini. Ciwon zuciya ko? Ciwon koda ko ciwon zuciya, to kafa ta kukumbura. In kaga kafan mutum a kukumbure, ciwon zuciya ko koda, ciwon koda ko ciwon zuciya shi ne, ba kiyamun laili ba ne ba. Dole ne asirin ya tonu. Ba ka da lafiya ne za ka baka ta kunguwa suka zama kima kima, amma ba sallah bace ba. Fa subhanallah. Shi fa an masa gafara. Yau banda dubara kan dubara, mu bar wancan dubara, mu tsaya dai kan godiya ga Allah tukuna kawai. Hatta tafattarat qadamahu, saboda godiya, wa huwa al-maghfuru lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Allah muna roƙonka ka dada tsira da aminci a gare shi da kuma sauran annabawa da manzannin Allah. Allah ka ƙara yardarka wa sahabbansu gaba ɗaya da wanda suka biyo baya da wanda suka biyo baya har zuwa ranar sakayya. Bayan wannan, ittaqullaha ibadallah. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Maza, mata, mu yi saboda Allah. Wa bidhalika awsakum kama awsa alladhina ainihin min qablikum. Da wannan ne awsakum aka muku wasiya, Allah ya yi muku umurni kamar yadda ya yi umurni wa na kafin ku. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba. Mun yi wasiya, mun ba da umurni wa ma'abota littafi kafin ku, wa iyyakum da ku suwa al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ita ce wasiyar. Ku tsaya ku yi abin da Allah ya sa ku, ku bar abin da Allah ya hana maku.
Oh, ta wancan na duniyan ne. Ina tambaya na ne kan ɗazu nake cewa ko mutum bai son ya yi surkuta a gidan bani bani. Ka gane ko? Wannan Hausa ne, shi yasa na ce maka ku ba shi ƙarfi, muna magana tsakaninmu da Ubangiji ne. Wato surukai masu bara, masu roƙo, ba bara suke yi ba su. Yanzu bana ka ganni na haka zan yi sallah. Kaga surukinka ya zo kira ka, ko surukarka ta ce maka ha bana haka zan yi sallar nan, wancan kayan ma ya ishe ni, ai na riga na tsufa. Ai kaga daga nan zaka ce a'a mama, ai dole ke ma ki sabon kaya, kowa ma an masa sabon kaya, sai ke kadai ce a'a ka bari. Zaka gano ba ni a nan. Ko da yake martabarka ba ta kai ka gane ba. Ba baya jin Hausa ne ba, sam ina jin Hausa. Malam martabarsa ce ba ta gane, bai shiga cikin system ɗin ne ba. Bai shiga kilim ɗin ba. Shi isa ba mamaki ce maka bai gane ba, in ka matsa ce Hausa kai, ne ba na jin Hausa ba wani, wannan Hausan ka santa. Akwai dai Hausan da baka sani ba, amma wannan ka santa. San baban ma shi ma ice haka. Sannan ka ji ce na ga an wata Ramadana yau kwana 10 lafiya, kuna lafiya, sai ka gan shi a gidanka. Abin ya zo ga lafiyan ku, ya ga kwana 10 kenan. Kai kuma kana da hankali. Sahibul aqali yumayyizu, kaga daga nan zaka gano kai ne baka kai masa kayan shayi ba, kayan buɗe baki ba. Shi isa ya zo ga lafiyarka. Ko ka shiga tsakanin shi kuma bai da labari an kulle ka, ballantana a ce an kulle ka ne yasa bai ji labari ba, amma kana yawo a bayan ƙasa har yanzu baka je ka gaida surukinka ba. A Ramadana kwana 10. To kaga yan bani bani, ka je ka auro gidan bani bani, sai dai su shi wannan bani bai fitowa fili. Bai fitowa fili, akai kai sai ake ta yi, akai kai ake ta yi. To kai ran da Allah saka kai martaban kan kai bani bani. Kai ka san yadda zaka gargaɗe shi, kai ka san yadda ka ce ka ci gaba da abin da ke gaban ka, ya ishe ka. Wani zai matsa ma ce mace a'a mu dai muna neman du'a'i ne. To ko du'a'i ku zo in muku du'a'i ce a'a duk dai da haka dai mu dai a yi mana arziki, a yi mana taimako. A karɓi wannan. To kuma nan tsakaninka da su, tunda kullum mutum dama yanda ishiriyo za ka dinga yin iya sanin ka kai ma yadda za ka bi ka sutale daga wannan. Kakka zamo gidan bani bani. Ikhwatal Islam, hadithul yawm an ibadatin qalbiyyati. Maganan mu na yau wata ibada ce ta zuciya. A taƙaice, wahiya min muqamatil qulub. Kama in ba ku manta ba mun karanta ta a muqamatil qulub. Wa in shamalatil jawariha, duk da ta tattaro har da gababuwa. Wahiya yasiratu. Ita wannan ibada a ainihin godiya ga Allah mai sauƙi ce, amma ala man yassara Allahu alaihi. Sai wanda Allah ya sauƙaƙe wa. Sai wanda Allah ya sauƙaƙe wa komai za a ce yana da shi, duk da zai ce ba a ce ko, amma da wuya ka ji ya gode wa Allah. Sai a shi kan bana alhamdulillah. Ba abun da zai ce wa Allah a wannan azumi na bana sai godiya ga Allah. Walakinnaha ibadan fil khalqi qalilun. Hisa wannan hudubar sai kun bi a hankali. Sai kun bi a hankali. A ce yau kan ka gode wa Allah har nema kake ma ka taimake ni ce wallahi kuna cikin wani hali. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya buɗa muku, zo ungu kaza, ungu kaza. Sha'awa mu muna da shi. Kai yanzu in ba irin wannan godiya ga Allah, yaushe za a ce an zo da tirela ta dola dola? An ce a sana'a masallaci jama'a ku karɓi dola, aka ce masallaci ba ma sanarwa mu. Dola ta yi kaɗan a sanar da dala a masallaci.
Mai tirela ya gama zamansa, in an tashi a masallaci, malamai ku zo ga kaza ga kaza, ku zo ga kaza, ce a ko kallon ka ba mai yi. In ka tare mutum, assalamu alaikum malam, zo mana ka karɓa, ce a'a ni na da shi. Ka wayi gari ka ga rabi masallaci zai ɗaɗe, za ka koma gida da dalolinka. To muna da shi, Allah ya ba mu. Ga ido, ga hannu, ga ƙafa, ga wane ne. Kuma sannan ka je ka ci kyauta, to in an tashi kai kuma wurin wa za ka samu lada? Kai da ka zo da wannan tirelan ba lada kake nema ba? To ni kuma fa ne yanzu nan ci kayan mutane mu tafi lahira, kai kayi aiki, kayi ibada, an yi sallah da kai, an yi ibada da kai, an yi qiyamul laili da kai, an yi azumi da kai, ka ɗebo dukiyar ka duk ka ciyar da mutum, ba bakin ciki ake ba. A'a, amma sannan kuma mu je lahira tare. Ni kuma me zan bayar? Ba taɓa ce mana ga layin masu ba da kyauta ba, ai masu karɓan kyauta ba. A lahira aljanna suna da lada kaza, duk wanda ya je karɓo sadaka zai samu lada kaza ba. Ba a taɓa ma ko tunanin haka ma ba. In ma kana faɗi za a tambayan ka ga ina me kace ma tukuna? Maganan da daɗi sai dai kada waye gari ba ta mutai kama shirme. Sau da kana ibada ce mai sauƙi, amma fa ga wanda Allah ya sauƙaƙe wa. Walakinnaha fil khalqi qalil. Farko tamassalaha al anbiya'u alaihi wassalam. Amma aiwata ba annabawa sun aiwatar. Ai aiwa annaba sun yi godiya ga Allah. Baka gaba lokacin da kafar annabi ta kukumbura saboda tsayawa, aka tsaya amma wasu har suna kuka cikin matansa. Gashi Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Gashi kana irin wannan tsayuwa. Yace mata me? Afala akunu abdan shakura. Shakuru nake so in kasance. Ka taɓa neman shakuru? Kai ibada, kai ibada, kana neman ka zama abdun shakur. Ka dubi da aka je aka samu Annabi Adamu cewar wuri ya kwaɓe, lamari ya kai ƙarshe. Ya jaka shugaban halitta, Abul Bashar, kai ne babanmu, komai nan muka zo muka same ka, gashi an haɗu farko da ƙarshe. Yanzu fa sai fa ka tashi ka yi magana fa, mun shiga wani hali, mu sabo mu fita daga abin da muke cikin nan. Tunda azaba ta kai azaba, wuya ta kai wuya, matsatsi ya kai matsatsi. Ya baba. Abin da zai fito a bakin sai ce ku yi min rai. Ku yi min rai. Mana kakku jamin in shiga wani kyas. Kullum mutane suna so su jefa ka cikin kyas, su ce maka wani ga yawa wani yi mana kaza. Kyas za su jefa ka ciki. Su ba abin da ya dame su, a watso ta kanka su ta ci. Sai ba ku shirya ba. Saboda haka nan ga yi shi ba zan iya ba. Kun ga shawarar da zan ba ku, a cikin jikoki na akwai wani tun a duniya an masa suna, an masa Allah ya kira shi abdan shakura. Ku je ku same shi. Yana za mu bar magana tunda ya abin da muke nema kenan. Saboda haka nan ya za a yi mutum ya zama abdun ko amatun shakura fil khalqi qalil. Tamathalaha al-anbiya wa kashaku alaihim salatu wassalam wantafa'a biha salikuna linhajihim. Masu bautan Allah sun yi amfani da godiya a tafarkinsu. Wa ahlaka Allahu bil inkari bi inkariha, Allah ya halakar da al'umma ta dalilin kin mana ƙaryata godiya, kin godiyan nan umaman. Wa ahlaka Allahu bi inkariha umaman kenan. Wa qasama jabbarina ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. Allah ya karya azzalumai da ba su tsaya suka tsare wannan ibada mafi cancantan tsarewa ba. Innaha ubudiyatu sarra, ibada ce ta wadata, ta nuna wadata, danganuwa zuwa ga wadata.
Saboda wani an bashi ubudiyatu sarci to kuma Allah ka ba mu arziki za mu yi wannan bauta. Wannan ba wai kuɗi za ka yi ne ka kai wannan bautar ba, ko mulki za ka yi ka kai shi ba, mai ita yana tare da ita. Qarana Allahu bi dhikrihi, Allah ya jingina ta ko ya haɗo ta da ambatonsa da yake fadhkuruni azkurkum. Kaga nan ibada ce mai zaman kanta, ambaton Allah. Washkuru li wala takfurun. Kaga shukuru, an ɗoro shukuru haɗe da zikiri. Ayyuhal muslimun, ma a'azama al-khataba, bala'in nan ba ya kai bala'i. Wato an gafala. Gafala ta kai gafala, lamarin bala'in ya kai girma, hina ya Allahu an shukuri wa qalilu min ibadiy shakur. Wa ‘yan kaɗan ne ashakuru masu godiya daga bayina. Ah, to yanzu mun karanta wannan an fassara an wuce, shikenan kai kana cikin su kenan ‘yan kaɗan ɗin. Anye ba za ka dudduba da kyau ba, anye ko ni ina ciki. Saboda ni yanzu in nace ba na ciki kamar na yi tawazu ne. Sai a ce ina ciki na yi tawazu. To amma ai Allah ya sani. Ba zan ce komai ba. Allah ne shaida. Ba shakuru nake ba. To kaɗan ne masu godiya a bayi. A'a, gashi kuma wannan godiyan nan ita ce hanya. Ita ce martaba. Hatta za mu ji godiyan mecece godiyan, kada mutum saurin ya dinga fassara godiya ga Allah. A Allah na gode, Allah na gode, ni kam na gode, ni kam na yi godiya, ina cikin ‘yan kaɗan ɗin. Yi a hankali. Irin wannan ibada mai daraja, ka ji ana tattaro ta, ana kumbura ta, ana tara mata dalilai, kai in ka je babba ce. Wahina ya ƙolo wa ja'ala lakum sam'a ji. Yau ka dubi darajar ji. Ba a magana, yau da a ce jinka wata data kake saye. Kana ji da ita. Ai ka san kana gama jin abin da zaka ji, in ka fara assalamu alaikum sai ka sa data. Sannan ina gama magana ka kashe. Sau dan an jima ba za ka batta a buɗe ba. Ta dinga tafiya sa ta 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 ba za ka bari ba. Saboda kai kake yi. Amma datan Allah har banza za ka saurara. Kiɗa sai ga mutum yana taro yana amfani da kiɗa, ina jin kiɗa. Datan na tafiya a iska wurin sabon Allah. Ko ba Ramadan ne ba, ballanta ne Ramadana. Wal absara haka gani. Shi ne ya sanya muku ganin nan kyauta. Ba babanka ne ke biya likita ya ce da Allah wannan yaron a sa masa ji mai kyau. Ina son ya zama kaza, ce eh to ba da triliyon kaza. Ya ce to ga su a sa masa ji, ban son ya dinga ɓaci. Ko yakka. Wal af'ida ga zuciya mai saƙe-saƙe. Amma fa duk wannan kyautukan da cikin wannan guda uku babu wanda ake iya sayan sa da kuɗi. Wannan ka je ka zauna da masu kunne, masu ciwon kunne. In suka baka bayani da sauransu, ka kalli aljihunka sai ka ce Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Ai na ji, a ce ai mai sauƙi ne ka zo ci na gode. Baka da shi. Inji ake sawa, ba ni ina son ɗorar ban zama tare da su don in haddace abin da na haddace. Injin nan in ka je wanda ake sawa yana ƙara mutum ji kakka ji kuɗin. Miliyoyi ake kirsayen shi da shi. Kila ba a rasa wadana da kila ɗan 200,000 da 300,000 ko. Ai san ta kai baka haddato ba. Ya kamata ka haddato irin waɗannan mushkiloli don buƙata, saboda idan ka je hadda za ka haddace da yawa, ni ko in na je ƙarshen ta ɗaya zan riƙe. Saboda bayanan. Ganin nan in ka ji mutum ya je yadda ake fama in ka je wajen maganan ganin nan, in ka ga ɗan adam a wuri, in ka ga abin da ake fama a wurin, yanzu nan kuna zaune mutum ka rasa kansa, ka rasa gindinsa, ba musu ido. Malam ido na, malam ido na, ke wanda sai dai ka yi haƙuri. Hatta gidajen da ake ɗan jangwala idon ɗin, malam gidajen kansu tsada gare su.
Sai ma ka gangara ka tsallaka kwaltacca. Wa in ba na san ba a rasa wani daga nan sai dai kai Abuja, a'a kai Kano, a'a kai ina wuraren da ake jangwala ido, malam wurin ya ne. Wannan kuma idon asali ba sai ya kai ba, kyauta a kai ma. Ka shekara 60, 70 kana harka da idonka. Wannan bai kamata ka gode wa Allah ba? Amma a haka kana complain ba ni da shi. Kai, ran da Allah ya yi mana shari'a a gaban mu, aka ɗauko ni'imomin nan aka gabatar mana, aka nemi abin da muke yi kuma aka tar da shi ya ne? Ba ce mu ƙara ba, bai ɗora mana mai wahala ba. Amma abin da aka saka ɗin yau in ka yi shi daidai, gobe ka yi shi shaf shaf. Wal af'ida qalilan ma tashkuru. Gashi kaɗan ne matuƙan godiyan da kuke yi. Kila ƙarshe a wannan mutum, to dama dama wanda ya shiga haɗari, ya shiga jin, ya fita da kyar, ko yake cikin kes ɗin, to shi ne wanda za ka ga yana godiya ga Allah. Na taɓa yi min aiki a ido, na sha faɗi muku. Ran da aka zo aka kankare abin da yake, dan haka nake kallon mutane ga ina gani don gani. Karatu na da kwatance nake ta, in na karanta ina so ku karasa. In kun karasa abin da ku karasa, ni kun karasa sauran ci gaba da bayani na. Sai ɗauka kaman gani nake, amma masu hankali sun gano bana gani. Suka ce, "Malam, aiki za a yi ma." Na ce, "Mm." Suka ce, "A'a, an gama komai." Je to shikenan. Kada in ki zuwa ku ce tsoro nake ji. Na je suka kankare, aka sake kankarewa. Tsakar dare Allah ya gani na tashi na buɗo littattafai na. Muktasarul Khalilu ɗin nan, kaga ya rubutun gunyin, gunyin, gunyi, an cika shafin. In ka juya shafin ma cikin na ɗauko na ga kowanne ina kallon sa kamar takardar na dara dara. Ha, in na fara karatu yanzu ni nake karanta wannan na ganin sa, sai in duba ɗaya shafin ma haka ne. Sai in tuno wani littafin mai ƙanana, ba na haka na zauna ba karatu nake ba, kawai ina gwada idon ne. In dai jin daɗi ne godiya, to a lokacin na gode wa Allah. Daɗin da na ji a lokacin na ce, "Oh, ashe zan zama mutum, ashe da azabtar da kaina nake yi. Ina wahala ne." To saboda kaɗan kaɗan a lokacin nan kam, har gobe na san ƙiman ido. Na san darajar ido. Kunnen ma na ɗan sani, da shi ma an min lissafi, an min lissafi na ya ce, "Harkar babba ce. Ya batta nan." Wa yata'azamu al'amru, lamarin na girmama hina tastami'u athar shukri. Idan ka tsaya kana sauraron sakamakon godiya. Athar. Wa aqibata kufrin ni'ami, da aqiban butulcewa ni'iman Allah. Mutum ya ce baya da. Allah ta ce, "La in shakartum la azidannakum." Ha, ashi haka za sauƙi. Kawai abin da kake nema gare mu, mu gode. In muka gode, duk abin da ka gode a kansa, to Allah zai dinga ƙara maka shi. Wannan abin zai dinga haɓaka. Na farko ya tsare maka shi. Wa abin ɗin kada wani abu ya same shi, kuma ya dinga haɓaka. La azidannakum. Da wani tauƙidi. Wala in kafartum inna azabi la shadid. To kaga ba kafircewa wancan kafircin da ake magana, butulcewa ni'imar Allah ka ce ba ni da shi. Kai, bana muna cikin matsala. Allah ya wada, jinmu yana nan, kafafuwanmu na nan, in banda ‘yan kaɗan da suka rasa. Allah ya wadata mu.
Magana godiya ne. Yanzu misali kana yin misali ko mutum zai yi abu, ko mutum ya goya da mashin ko ya yi kyauta. To da godiya da nake mai kana ma Allah haka. To a take
Kana gode wa mutum abin haka. Shine wannan ka bari za mu zo abin da ke magana, to mutum gashi zai maka abu baka gode ba. Ce to ka bari mu gama na Ubangijin mu tukuna. Tambayar da ita na kan hanya. Tana kan hanya. Sai dai ba inda muka ɗebo ba. Muna shiga cikin kundum ɗin tafiyan nan, bata za mu yi a ciki. Ina magana mutum ya yi min abubuwan da ba yadda zan yi in saka masa. Yaya zan yi gode masa? Je wancan wannan ka ƙyale ga abin da Allah ya yi mana. Mu yi godiya ga Allah tukun. Mu nemi yadda za mu gode wa Ubangiji. Gode wa ƴan uwa ba zai ba da wahala ba. Mai sauƙi ne. To kuma muna kai yanzu dai abin da ake so buƙata ka gano darajar godiya.
Ko? A ba ka gano, ka gano rashin godiyarka. Ni na gano nawa. Rashin godiya ga Allah. Ka taɓa zama ka yi nafila raka biyu lokacin da baka jin ana ganin ka kana Allah na gode. Ganin nan da kai ni Allah ba abin da zan maka. In je in kai maka. Ko a'a wani rikici ya taso kai ruwa kai tsaki kake na godiya ga Allah da wannan abin din. Tunda bawanka ya shiga hadari ni barin fidda shi. Allah na gode maka saboda abin da kai min. Yanzu mu fita a gaban ubangijin mu tukuna. Ba wai babu ba, akwai. Akwai hukunci sosai.
Allah ya maka fa ce mutum ya goya da mace ce ya gode wa mutum amma ko gode ma Allah da ya yi.
Shi kana nan da hanya za mutumin ka bari godiya ga Allah. Yanzu dai ka ba ka ƙyale wancan mutumin, ka ƙyale da ke yanzu mu san Allah. Insha Allah akwai amsoshi na zuwa. Na nesa kada ku da malmala ka tambaya ki dai shi yanzu mushkilansa tsakaninsa da mutane yana ga abin da aka yi musu. To tara man humul fi'atul qalilatu shakira, nan gizo ke saka ko bacci kake yi? Shi yanzu nan a cikin mu nan masallacin ne wanda ka san shi da wanda ganinsa kake yi, cikin mu su wane ne masu godiya ga Allah? An ce yan kaɗan ne. Ko kai da kake ta kwakwazon tambaya yanzu wa za ka nuna ya gode wa Allah? Daga ka cire, ba a ce kanka ba, ka cire kanka ka aje gefe guda. Waye kake gani? Su wane ne masu wacce siffa, masu wacce siffa ne suke masu godiya ga Allah? Man humul fi'atu qalilatu shakira. Ta inda mutum zai nemi sa kansa a ciki. Wa ma ma'anar shukur, shin kansa godiya me ma'anan shi? Wa haqiqatuhu. Biyu kenan ko? Wa ma hiya atharu shukuri, ina gurabu alamomin sakamakon wannan godiyar? Wa awaqibul juhudi, ina aqiban butulcewa ni'imar Allah? Wa hal min suwarin wa namazijin lishukri wa shakiri? Ya haɗo tambayan da kansa, tambayan da ba a yi abun nan ɗinta ba. Wannan da ya kamata ko ne kuka yi tambayan da kuka ji maganan nan tsaf. Ke to yanzu dai mun ji magana. Kamar wata tambaya nan ta Ibn al-Qayyim, mun manta tambayan, mun manta amsoshi. Gidu yayin da ake maganan bautan Allah, da yi maganan bayin Allah, yi maganan bayin Allah, ɗalibai da suke sauƙi Allah ya gafarta mana mun ji maganan ka a taƙaice ne. Cikin mu nan ba duk bawan Allah. Irin wanda ake nema, don yadda ka faɗi nan ba da haka muke bautan Allah ba. Shin akwai yadda za a yi? Ko da ba mu samu duka ba ɓantara mana? To an faɗi shi a can, ka nemi a amalul qulubi, ba shi nake magana kai ba, ni na maganan shukuru ne. Akwai misalan wa'annan misalin wannan godiyan da za a buga mana, sannan akwai masu godiyan wa ukhra lil jahidina, ko da ga wa'anda suka gabata. Ɗaya ɓangaren kuma masu ƙaryata ni'imar Allah, masu buturcewa ake cewa, wal mutakabbiri wa umurun, kai akwai wasu abubuwa ma daban sa'ati ala dhikriha fi babi shukr insha Allah. Tazkiran bi an'amillahi alaina, saboda tunatar da ni'imomin da Allah ta'ala imana, wa da'awatan lishukuri, da kiran jama'a zuwa ga wannan godiyan lima aulana. Wastinqazan li anfusina, mu tsamo kanmu daga buturtattun can. Butu ya za a yi mai jam'insa? Buturcewa. To hasashi ya aiki. Buturatattu. Butulai. Ya yi sauƙi in ba wani haida a karɓa. Amma bai ba da kwarjini ba, bai firgita ba sosai. Tunda ana buƙatar kalma aka je wace mai abun a samo mai kaushi ƙasa. Shi da ce ‘yan tawaye. To sakamakon dai wa'annan ‘yan tawayen za a ce me yake mu fidda kanmu lima aulana wastinqazan li anfusina, mu tsamo ainihin kawunanmu daga butulan nan min alhalakati.
Min alhalakati ko min halakatil juhudi, daga halakan ƙaryatawa, wal batari, da girman kai, illam naqulha bi alsinatina, idan mu ba ma ciki. Lakin waqi halina yashhadu biha alaina. Mu'amalolin mu nan yana nuna mana muna cikin su. Wayannan buturantattun ba muna cikin su. Sai dai ya za a yi mu fita? Ya za a yi mu zama masu godiya ga Allah? Ya za a yi mu zamo? ‘Yan uwa dai a imani a gurguje, wali azimi qadar shukuri, saboda girman godiya. Qaranahu Allahu bil imani, haka Allah ya haɗa imani da godiya ga Allah. Yadda ake cewa ka gaskata Allah da abun da ya biyo baya, to haka ake kai godiya ga Allah. Kai godiya ga Allah. Kada ka tafi tunanin kai baka za ka ce Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. Eh, akwai wannan, amma ba wannan ne ba. Waja'alahu sababan mani'an, ainihin ya sanya shi dalili mai hanawa min azabihi. Wato masu godiya ga Allah, Allah na fasa yin azaba wa al'umma idan akwai masu godiya ga Allah cikinsu. Ne akwai masu godiya ga Allah cikinsu. To ya za mu yi da irin abubuwa, abu ya faru mun je mun kai kafofin watsa labarai. In mun kalli kafofin watsa labaran nan, ba sa sa mana, ba sa hana mana. In ka je ka faɗi menene, ka faɗi ka huce kawai. A'a, masifa ta same ka, ka zo ka kewaye ni ka ce in gaya maka yadda kai ta same ni. Na ƙi gaya maka, ka je ka daɗa turo ta, kila maka ka turo ta. Ban sani ban ƙara gaya maka tunda masifan ba ka so haka ta za ta tsaya ba, kana son ta ƙaru ne. Sai Allah ya tsayar da ita inda ya tsayar da ita. Shikenan ka sana kuma zo in gaya maka yadda aka yi na fita. Ai ban gaya ba. Je kai ma kai ta canke canke yadda ka sha wahalar waccan, to za ka sake jefa ni shi ma ka sake shan wahala. Amma ka san dai yanzu na daɗa wayo sama da da. Ka bar abun ka cikin ka. Ka gode wa Allah da ya tsamo ka. Ka bautata masa. Sau da haka nan Allah na dakatar da azaba wa al'umma idan akwai masu godiya a cikinta. Abun da Allah ce, ma ya fa'alu Allahu bi azabikum. Me Allah zai yi da muku azaba? Ai za ka ga yara da ya za an haɗu, wannan yana so a ci zalin wannan, yana so yi masa bulala kawai ya more. Yana so ya ci masa mutunci kawai ya more. Manyan ma aka wai gari su ma suna haka. To Allah me zai yi dai muku azaba? Ba su ina so ya ji kukan ku ne ba, ba ina so ya ji kaza ɗin ka, me Allah zai yi dai muku azaba? In shakartum wa amantum. Idan kuka gode kuka yi imani, mu ku ma inda za su koma ga Allah su gode wa Allah su ci gaba da yin abin da, to Allah zai janye muku wannan masifa, Allah zai sauƙaƙa ta a ƙauyenku, Allah zai sauƙaƙa ta a jihanku. To amma kuka, kuka, kuka bai maganinta. A je kafan watsa labarai a baɗi. Daga nan kuma sai me? In suka raina ƙurar kama sai ka biya su. Idan labarin ka matacce ne, waye san da kai? Waye ma zai kalli labarin amma ka kaza? Ba sai ka biya su. Idan suka ga za su yi kasuwa ne da labarin ka, shine za su biya ka. Dan Allah ka faɗa mana, wallahi ka shiga wani hali, mu son ka muke, mu muna jeje ba wani. Ku taya muku, ku riƙe. Ai kaga idan su ne suka yi karo da annabi. Wani ya zo ya ce, ya jakadan Allah, yabo na kwalliya ne, ɓatanci na ɓaci ne. Sai ce ƙarya kake, wannan Allah ne. Allah ne in ya yabe ka, ka yi kwalliya. Allah ne in ya tsine min, ma'ana ya ɓata ka, ka gama ɓatuwa. Amma ba ɗan adam ba. Yabonsa bai zama kwalliya. Ɓatancinsa bai zama abun faɗa. Ka gama ɓatancin ka sai ga Allah da mutum ta can. Kai dai kama gaskiya. Ɓatanci ba abun da zai ma. Ciki da gaskiya. Wai, ni da wannan makarin maganan ban san ta aikace ba. Wuƙa ba ta huda shi. Sai dai ana nufin tsautsayi ba zai faɗa masa ba. Doka da ishi. Shi saboda haka nan muddin kana da gaskiya kama Allah.
Yabo bai ɗaga ka, ɓatanci bai dakushe ka. Za ka ga mai ɓata ka ai sai a waye gari shi ke yaɗa ka. Mutum nawa suka musulunta, ai da yawa fannin ba za mu saki jiki mu bi shi ba, shi ma zai zame mana da nisa. Ainihin suka zo sun zo aikin hajji ana ce to kaga kai babban mutum ne, babban mawaƙi ne kai na duniya, mai fasahan duniya kake. To yanzu bana za a yi aikin hajji amma mun samu matsala. Akwai wani ɗanmu ya shiga matsala, ya taɓu. Ya zo da wasu maganganu yana raba tsakanin miji da mata, yana da muna baka shawara kar ka ji shi, domin yadda ka san magana su kana jin sa kana bin shi da. Sai ce Allah kiyaye, me ya kai ni da zan bi shi? Nemi auduga sai toshe kunnansa, ya toshe wannan kunnen. Ya tafi ya shiga Makka, ya ga sai ga ana wanda ake magana ana ta zumɗansa ga shi can, ana ta zumɗansa, ya kalle shi mutum ne ce kai ya mutanen nan za su mai da ni mahaukaci. Da ƙwaƙwalwa ta wani banza ya dinga juya ni. Me amfanin ƙwaƙwalwa ta? Wani zai ce kakka yadda kaza, wani ce mai kakka yadda kaza, ce kaga tsaya. Ka fidda kanka na ji, Allah saka da alheri. Ya cire audugan. Shi da kansa ke ce sai Allah ya ƙi yadda da na ji. Ai kuwa yana jin take bi abu. To kaga kila da ma kyalewa suka yi da wuya ma je wurin. Amma har kaga gwamnati na tara jama'a baƙi in sun zo ana ce musu ku yi hattara muna da matsala a garin yau akwai wani mai kaza. Ai kuwa ya kamata ka je ka ji shi. In gaskiya yake yi ka bi shi, in ƙarya yake yi ka daɗa gudu ala basirati. To dai a taƙaice aya na nuna mana in dai ana godiya ga Allah to Allah me zai yi da ya mana azaba? Ma'ana ba zai mana azaba ba, azaba ba amfani yake da ita ba. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ash-shukru nisful iman. Shi godiyar nan da ake magana rabi ne imani. In ka dubi faɗin imanin nan to ya kwashi rabi. Sai dai wannan yin bayanin wannan zai ba da wahala, lokaci ba zai bari ba. Wa qala ash-sha'bi ash-shukru nisful iman. Shi shukuru rabin imani ne. Wal yaqinu al imanu kulluhu. Shi ne yaqini. Wa akhbara subhanahu anna ash-shukra huwa al-gaya min khalqihi wa amrihi. Eh, godiya ga Allah shine gaya halitta halittun da yi da ba su umarni. Kila ka ɗauko ka haɗo da wacce aya a ciki take wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. To me ka ɗauki shukuru ba ibada ne ba? Ai ana nan cikin ubudiyya aka waro wannan daga ciki. Balli ne daga ciki, wani ginshiki ne a cikin bautan. Don saboda hutar da ƙwaƙwalwa ka kattaje tana shan wahala. Anna shukra huwa al-gaya min khalqihi wa amrihi. Lillahi al-amru wa lillahi al-khalqu wal amru. Falahu al-amru wal khalqu kai. So saboda kana halittawa da ba da umarni an yi shi ne saboda samar da shukuru. Bal huwa al-gaya allati khalaqa abidahu li ajaliha. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Kowa ja hanima hakai harki Allah hiddo da ku daga cikin cikunan uwayenku. Lokacin da kuka zo duniya nan la ta'lamuna shay'an, komai ba ku sani ba. Yanzu ai akwai yara a cikin ƙananci lokacin da aka haife ka na ɗauke ka na kai ka wurin malam ya maka du'a, za ka tuna lokacin? Ran nan muna magana muna faɗa da wani akan da ƴaƴansa ce wane yayi kaza har na manta ƴaƴa na ce wane ne kaza in ce a'a wane wane nan shine kai masa du'a lokaci kaza. Ana sanyi ka zo da shi lokacin da muka zo da shi a mashi ka dinga mana faɗa kaman kai mana duka. Dandanan kai maza maza ka ce a mai da shi gida. Yanzu na neman sake ganin sa wata rana na tuna ce kai ni za ka yi wa haka za ka yi dambe da ni alhali ka tuna lokacin da aka yi kaza. Ga za ka iya tuna amma a ilimi za ka iya tuna lokacin da aka kawo kauri na an ce lokacin sanyi. Sai dai ka je wajen iyayenka suna faɗi. Ana sanyi aka haife shi. La ta'lamuna shay'an. Wa ja'ala lakum as-sam'a kyauta Wal basar wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wannan don ku gode wa Allah ku gani ibomin nan. Wa idza kana shukru gayatul khalqi ko gayatul khalqi, idan godiya ga Allah shine gayan halittawa, fa huwa gayatu irsali rusulihi, ai ma shine gayan kolin aiko manzanninsa, shine manufa, shine gaya abinda ake so a cimma kenan. Kama arsalna fikum rasulan minkum, kaman yadda muka aiko manzo daga cikin ku mutum, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku dokokinmu, wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Ayan ta gabata. Kaifa la wa qad asana Allahu ala awwali rasuli. Allah ya yi yabo wa manzon farko, manzon farko ba'athahu ila ahli al-ardi bishukri. An yabe shi mai haƙuri, mai godiya. Faqala an Nuh alaihi salam, dhurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Ainihin zuri'an wanda muka ɗauko tare da annabi Nuhu. Innahu, ay Nuhu kenan, kana abdan shakura, bawa ne mai godiya. Faɗa zu nake gaya muku annabi Muhammadu na ibada, na ibada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amma yana ce afala akunu abdan shakura. Yana ibada, ya nuna maka a wasu lokuta ne har kafa ta kukumbura. Qala Ibn al-Qayyim wa fi takhsis Nuh alayhi salam, keɓe Nuhu ha huna bidhikri wa khitabil ibadi, da yawa mutane magana bi annahum zurriyatuhu. An keɓe Nuhu da cewar Allah zuri'an wanda aka ɗauko tare shi abdun shakuru, sai aka keɓe bayan kuma da bayani aka sanar da su ishara ilal iktida'i bihi. Nan ana nuna mu yi koyi da annabi Nuhu. Banda wancan umumin kawai fa bi hudahu muqtadi, amma nan musamman koyi da annabi Nuhu na daban na nuna godiya ga Allah. Ko aiki kuke, kar ku zauna kuna kallon ce a ƙara mana albashi, a yanzu kuɗi ake samu, a ƙara mana albashi, a ƙara mana albashi. Mun haka ne ya kamata ma mutum ya bari, tunda dai ba za a yi kaza ba, mutum ya nemi wurin aiki. Shi Allah sarki, ka roƙi albarka ne, ka roƙi albarka. Mai cewa a ƙara a bani ga kuɗi ana samu, da za a damƙa maka makaranta ba ta shekara a hannunka za ka wargaza ta. Ba ta shekara. Da ma ka tsaya ka duba yadda ake ana samun kuɗin har su yi auki gaskiya. Wanda ake zama da su ana ƙididdiga, ana ƙididdiga, sun san komai. Sun san komai. Mun yi magana da wani bawan Allah da aka ƙirga, aka ƙirga, aka ƙirga, ya ga an biyo su dubu kaza. Sai jama'a na ƙara kuɗin makaranta, na ce ban yadda ba. Jikokin nan nawa akwai mattajira a cikinsu, amma talakawan ne su ci arzikin talakawan. A ƙara kuɗi kawai malam. Me babu a makarantar nan da ba za mu ƙara kuɗi ba? Na ce a'a. Wai ala haddi ma ƙalu. Duk da na shakkan fa'idanta. Gaskiya ne suna fa'idanta, to ba kuɗin makarantar aka. A ci gaba da murguzawa. Ai akwai waɗanda za mu dinga ce musu kai kuɗi sun yi kaɗan ciko. Wani kafin ma a ce ma kawo kuɗin ɗin ya ɗauko buhun kuɗinsa ya zazzage a ciki, gashi na a ci gaba da yi. Ba mu ji kwana kaza ba mu ji ana tata shajara ba, ta yi shiru tata shajara, amma ni ga nawa a zuba a ciki in ta taso a yi da kuɗin. Wannan tabbas akwai su. To saboda haka nan kaga wannan a dai ci gaba da yi, a yi godiya ga Allah, a roƙi Allah ɗan abin da ake samu, Allah ka sanya masa albarka. Kuma Allah mai hanyoyi ne, yana iya buɗa mutum wata hanya, amma ba hanyar da za ta raba shi da aikinsa ba. Ba duk hanya ake bi ba. Haka zama ga hanyar samun kuɗi ta zo, to amma za ta raba ka da koyar ka ce a wannan hanya ta wuce, ai na san da ita tuntuni. Tuntuni da tuntuni na koma neman kuɗi, ai ba haka zan tsaya ba, ba irin ba nan gudun zan fara tsayawa ba. A ina so ne Allah ya bani hanya ta, ya sauƙaƙe min hanya ta a cikin wannan tsakiyar da nake, har zan kai martabar da zan ce ban karɓan albashi.
Amma a ba wa yara albashi, ba su so. Amma ni ban cewa mutane ku zo ku yi kamar yadda na yi. A'a. Ke dai za a ce ba yawa. Bi annahum dhurriyyatuhu ishara ila al-iktida'i bihim.
Wato malam, duk inda kake kai aiki mai kyau da gaskiya shi ne madarar godiya.
Eh, akwai za a kawo, akwai aiki mai kyau da madarar godiya za a zo kansa insha Allah. Saboda ai kaga abun da yawa. Wuri kaza ga yadda ake godiya, wuri kaza ga yadda ake godiya wurin, wuri kaza ga yadda ake godiya wurin, wuri kaza ga yadda ake. In aka bakka haka ka fitar da abun, sai ka fitar da wani ziri shi kaɗai zaka dinga bi, shine godiya ga Allah. To eh. Kaman takawa ne da ittaqullaha fi kulli shay. To haka. Muna zuwa. Saboda haka nan dai kaga ka dubi yadda manzon mu ya samu suna, ko da ba namu ne wancan. Amma asalin tu wanda duniya an halaka ta gaba ki da yanzu zuriyan Annabi Nuhu suka rage. To ga yadda Annabi Nuhu yake. Aka kawo mana shi. Sannan ana kawo shi aka ce mai godiya ne. Me ake nufi? Mu ma mu zama masu godiya. Ko? Saboda kan zurriyatuhu ishara ila al-iktida'i bihi. Fa innahu abuhum mustari. Annabi Nuhu shine baba na biyu. Fa inna Allaha lam yaj'al lil khalqi ba'da al-gharqi nasalan. Allah bai sanya zuriya bayan an halaka jama'a ba. Babu sauran wanda ya rage, duk sun mutu sai ƴaƴan Nuhu kaɗai. Illa min zurriyatihi. Kama qala ta'ala, waja'alna dhurriyyatahu humul baqi. Fa amara dhurriya, nan ne ake umurtan zurriyan su yi koyi da Annabi Nuhu, su yi godiya ga Allah. An yatashabbahu bi abihim fi shukri fa innahu kana abdan shakura. To dai da sauran ainihin koyi da shi, haka manzon mu ma muka ce yana cewa yana so ina koyi da Annabi Nuhu. Allah ka taimake mu mu gode maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. وفق من شاء لطاعته فاجتباه وهداه. وأضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعده وقلاه. وأشهد أن لا إله إلا الله العليم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، كم من آية في كتاب الله عن الشكر نمر عليها ونحن غافلون. فهل عقلنا إنما يعبد الله من شكره؟ واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وهل علمنا أن أول وصية وصى الله بها الإنسان بعد ما عقل عنه بالشكر له وللوالديه؟ ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ولعلو رتبة الشكر طعن اللعين في الخلق فقال: ولا تجد أكثرهم شاكرين. وقطع الله بالمزيد مع الشكر ولم يستثن: لئن شكرتم لأزيدنكم. والشكر خلق من الأخلاق الربوبية، والله شكور حليم. وقد جعل الله الشكر مفتاح كلام أهل الجنة، وقالوا: الحمد لله الذي صدقنا وعده. وقال: وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أيها المسلم والمسلمة، وتأمل معنى الشكر في اللغة، وهو الظهور، من قولهم: دابة شكور إذا ظهر عليها من السمن فوق ما تعطى من العلف.
ومن معانيه عند العلماء الاجتهاد في بذل الطاعة مع الاجتناب للمعصية في السر والعلانية. وقيل هو الاعتراف في تقصير الشكر للمنعم. وقيل الشكر لمن وفقك بالطاعة، الشكر لمن وفقك بالطاعة ولنذيرك بالمكافأة. لا، الشكر لمن فوقك بالطاعة ولنذيرك بالمكافأة ولمن دونك بالإحسان والإفضال. ولا بد للشكر من أركان ثلاثة، لا يكون العبد شكورا إلا بمجموعها. أحدها اعترافه بنعمة الله عليه، والثاني الثناء على الله بها، والثالث الاستعانة بها على مرضاته. والشكر يتعلق بثلاثة أشياء: بالقلب للمعرفة والمحبة، وباللسان للثناء والحمد، وبالجوارح لاستعماله في طاعة المشكور وكفها عن معاصيه. على حد قول الشاعر: أفادتكم النعماء مني ثلاثة: يدي ولساني والضمير المهجبة. وهذا يصحح الفهم عند بعض الناس حين يظنون أن الشكر مجرد حديث اللسان، فهذا مع أهميته فلا بد من صدق القلب ومحبته لمن يشكره وخوفه من عقابه، والجوارح تصدق هذا أو تكذبه. يروى أن وفدا قدم على عمر بن عبد العزيز رحمه الله أو يرحمه الله، فقام شاب ليتكلم، فقال عمر: الكبر الكبر. فقال: يا أمير المؤمنين، لو كان الأمر بالسن لكان في المسلمين من هو أسن منك. فقال: تكلم. فقال: لسنا وفد الرغبة ولا وفد الرهبة، أما الرغبة فقد أوصلها إلينا فضلك، وأما الرهبة فقد أمننا منها عدلك، وإنما نحن وفد الشكر، جئنا نشكرك باللسان وننصرف. قال الغزالي: هذه هي أصول معاني الشكر المحيطة بمجموع حقيقته. A gurguje ko da sauri, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya datar da wanda ya ga dama ga yi masa ɗa'a, ya nesata da ya shiryatar da shi domin yi masa bauta. Ya ɓadda wanda ya ga daman ƙyalewa bi hikimatihi wa ilmihi fa abadahu. To bayan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayin Allah na cikin masallaci, kam min aya, kenan da daman ayoyi a littafin Allah an shukuri namurru alaiha, muna wuce ayoyin wa nahnu gafilu. In an karanta sai dai mu ce godiya ta tabbata ga Allah. Fa hal aqalna innama ya'budu Allah man shakarahu? Wai kuwa ko mun tsaya mun fahimci mai godiya ga Allah bauta yake yi? Idan kana godiya ga Allah bauta kake yi. Washkuru lillahi, Allah ce, in kuntum iyyahu ta'budu. In dai shi kuke bautatawa to ku gode wa Allah. Wa hal alimna, ko mun san anna awwala wasiyya wassa Allahu biha, farkon wasiyan da Allah ya yi wasiya wa ɗan adam da ita ba'da ma aqala, bayan da ya yi hankali. Mana farkon wasiyar da ta zo maka ko da guda gudan mu, Farkon umarnin Allah da izo maka na wasiyan da ya umarnin da aka baka daga Allah bayan ka yi hankali shine bishukuri ma aqala an bishukuri lahu walil walidayni. Hausan ya fito zallansa kawai. Sai farkon umarni da Allah ya maka shine wasiya. Bayan ka mallaki hankalinka, umarni aka yi maka ka gode wa Allah, ka gode wa iyayenka. Kafin a yi maka wata wasiya daga Allah daga cikin wasiyoyi, farko ya kira shi, ya kira ka ka gode masa. Na biyu, ka gode wa iyayenka. Hai magana ta haɗu. Tunda dai in dai za a yi ta bango bango ba ka zauna ba, wannan ka gode masa ya ƙara ma, wancan ka gode masa ya ƙara. Ya kuke da mahaifanka guda biyu, uwa da uba? Ko suna raye ko sun mutu, wannan wata magana ce za ta yi tsawo. To ka gode wa Allah, ka gode wa iyayenka. Ai daga yanzu ma duk mai neman maganan shukuru ai ya fito fili. Tunda ka ɗauko babi za ka ga iyayenka na da haƙƙi. An jero kuma haƙƙoƙin, kada ka fidda haƙƙin da kanka, je ka duba yadda Allah ce. Ƙaranci ka ɗauko littafin Minhajul Muslim ko a juna ku karanta, za ku ga haƙƙin Allah. In ga tsaya malam mu tantance wannan. Haƙƙin Allah kaza, haƙƙin za ka gansu 10. Haƙoƙin iyaye, na san kafin su akwai haƙoƙin Allah. Wanda dole ne gobe kiyama ka sani kana mutuwa yanzu kana zuwa kabari za a tambaye ka me haƙƙin Allah kanka. Allah in ka faɗo su barkatai ce to ina wanda kai, ina wanda kai. Irin su mu masu karantawa zalla ka karanta yi kila Allah ya baka iko ka jero su ga sunan kawai kana ji ka haddace su, to shikenan cikin wanda kake yi. Ka san babanka na cikin kaza, me kai masa? Ka san mamanka na cikin kaza, me kai mata? Ka tadda su sun mutu, to me kai musu don ije ya same su a lahira? To haka, to kaga haka haƙƙin Allah. Saboda kana abun nan ne dai da ba a son shi za ku yi haƙuri kuma shi za a yi nan ne kawai wurin tsira yake yin karatu. Dole ne fa mu haɗa alaƙan mu da makaranta, ba a neman mu kwandala. Sun an yi littafi ga za a ce to da Allah ko littafi da ake yawan faɗi, dalla ko za a taimaka mana karanta mana wannan. Mu bi shi sannu sannu. Mu karanta karatun aiki ba mu yi karatun mu burge ba. Mu burge jama'a da karatun. Saboda haka nan shine ainihin wasiya anna awwala wasiyatin wasallahu biha al-insana ba'da ma aqala anhu bishukri lahu wa liwalidayhi. Wasaina al-insana biwalidayhi. Mun yi umarni wa ɗan adam. Kilan an ce wasiya, mutane abin da suka sani, in an ce wasiya mutum ne zai mutu. Idan ga ta lura min da ƴaƴana, wani dukiya ta kakka ba su sai ɓarna, wani ga wancan nan ka aurar da ita, wani kai masa aure, wani kai kaza, wani kai kaza. Ba wannan ne ba. Tana da muhimmanci ne, shi isa ake cewa duk wani umarni mai ƙarfi sai a ce masa wasiya ce. Insana bi walidaihi. Farko ka tsaya ka kalli mahaifiyarka in tana raye. Wannan sai ka koma gida, wannan karatun yau za ka yi shi. Ko kuma a'a ta mutu, amma kana ganin ta a zuciyarka. Ko kuma a'a labari aka baka. To amma ai ka ga wata mata ta haihu, za ka ga halin da ta shiga ciki. Ka je ka tuna wasainal biwali hamalathu ummuhu. Maman shi ta yi kayan shi. Eh, duk inda za ta je da kai ake zuwa, ta je bayi da kai, ta dawo daga bayi da kai, ta yi tafiya ziyara da kai, ta yi wane ne da kai, kana ciki kana kunshe. Burkun burkun ba dama ta ce bari in ajiye in huta, in ta ajiye ta huta mutuwa za ka yi. Yanzu akwai wani abu da za ka yi wa uwarka ka biya ta? Kai kusan shabihu babu. Sai dai ka ƙoƙarta. Wahanan ala wahani, rauni akan rauni. Nan za ka ji mutane da ce, kenan ashe uba bai da amfani shi, a kai ne gaƙo. Wa yake ɗauke da nauyinta? Ana magana ita wacce ta yi aiki, to waye wanda tsaya mata ta yi aiki? Waye ya tare mata ko ina, ya ba ta wurin kwana, ya ba ta abincin da za ta ci, ya ba ta, ya ba ta, ya je ya samu, sai da ibiya kuɗi matan inda ya zo da ita.
Saboda haka nan ku daina neman bambancin kaza da kaza, ƙarshen ta halaka za ku yi. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, banda wannan wa fisaluhu, har ta kai aka yaye shi fi amaini, a shekara 2. In ana so a duba cikakken da girman shukuru, kaga nan an haɗa shi daidai da Allah. Ma'ana ba daidai da Allah ba, afwan. Irin shukurun da ake wa iyaye, aka ce shukurun da ake wa Allah a yi wa iyaye mai kama da shi. Saboda girman martaban shukuru, ta'anar la'iru shine matsiyacin ya ɓata halitta. Mata mugu munin halittan. Maƙiyin Allah, matsiyaci, shegen kayan, ba ya ɓata mu ba? Da me ya ɓata mu? Yaje wajen Allah yana ɓata mu. Yaje Allah bai karɓa ba, ya ce ah, ba da yawan nan ne ba mutane? In dai dan adam ne ba ka yi masa gwaninta. Wala tajidu aktsaruhum shakiri. Kuma gashi maganan haka take. Kuma ya je ya ga Allah. Tuntuni. Kaga Allah yanzu kunyata ne za ku yi. Na zaɓe ku, na fifita ku akan shi, sannan kuma za ku koma ku bi shi. Shi za ku ɗauka da zuriyansa, ku ƙyale ni. Ba a yi mutunci ba. Shi fa ne ya zo yi ɓata ku. Ice ai in dai muta la tajidu aktsaruhum shakiri. Ai ta fifita su, a ba su duk abin da za a ba su, amma za ka same su ba su godiya a gare ka, in ba ‘yan kaɗan ba. Ko bacci ya fara zuwa ne? Ko akwai Ibrahim? Ko ƙwallo ta kasa kama ne? Kaɗan ne masu godiya. To tuntuni shaiɗan ya kai ƙaran wurin Allah. Yace ba za a samu masu godiya a cikin mu ba. To ka duba kaga Allah ma ya kawo kukan mu cewa ce qalilu min ibadiyash shakur, qalil qalil. Kaga ta tabbata kuma je sake ga Allah in banda ba dan Allah gafurun baya za a kwashi. In ka duba ai da zo yayin da mu karatun yana kan ganiyarsa kuna gane ga ya ce gaskiya cikin mu ba mai godiya. Kuma gashi an je ya je ya tona. Tare da dama Allah ya sani. To amma ije ya faɗin ai ba daidai ne ba, kai laifi, ya je ya ce kai laifi. Saboda haka wa qata Allahu bil mazidi, Allah ya yanke zai ba da daɗi, ba doka zai ƙara girma ma shukuri. Walam yastasni, kowanne ne ma ƙara masa, la in shakartu la azidannakum. To me muke nema? Ziyada, ziyada. In kuka gode za mu ƙara maku. Ku gode abin da aka yi, sannan kuma ka kalli abin da aka yi maka. Ba magana mai abin da na ce to yanzu a ɗauka kun ci a ƙara muku, to me kuka tara? Ba ku aje komai ba. Ban yadda za a yi babu komai, to a ɗauki uwar jarin a baku, shi kenan a rufe kamfanin. Gaba ɗaya an tara marasa imani. Wurin ba zai albarka ba, muddin ka ebi marasa imani ta wuri ba zai albarka ba. Da sun tsaya sun yi aiki tukuru, to za ga dai guri ya haɓaka, wuri ya yi albarka, me zai hana ƙara? Sai a ƙara. Amma an biya bashi, an biya albashi da kyar. Wuta. Gyara wurin a duba fenti. Shine ne mai zama tsakakai. To kaga wurin ku ba a albarka. Dai yana nuna ba ku godiya ga Allah. Yaushe za a yi magana ku, ku karan kanku ba ku gode wa Allah ba. Da kun tsaya kun gode wa Allah, kun yi aiki tukuru, kun yi gaskiya, da abu ya haɓaka. Ba maganan ku ba ai kun yi kaɗan. Ƙaro muku ma dole ya ƙaro jama'a a kanku. Ta yanzu ma sai dai dinga tunanin a korewa ne, a ragewa ne, a ragewa ne, albashi ya yi kaɗan. In kuma kuna son ku zauna to a dinga ba da rabi. Yayi muku ka a kori kowa, a ba da rabin albashi. Ba sai na basa ƙwace ba, awo. A ba da rabi zai fi sauƙi, saboda nan ka tafi gida za ka je. To shi kenan kuma ka ɗora da 'yan sace-sace, da 'yan dubarbarun dabaruna, da makirci, da makaro. Wa shukru khuluqun min akhlaqir rububiyya. Ai shi shukuru ma halaye ne daga cikin halayen ainihin rububiyya. Aikace aikace.
Wallahu shakurun halimun. Fi Allah. Wa qad ja'ala Allahu shukra miftaha kalami ahli aljanna. Mafarin maganan yan aljanna shukuru ne. Duk sun gama gumurzun da za a yi, suna shiga cike suka tsallaka sun baro ainihin inda suka baro. Abin da zai zo qalu, sashen su zana cewa alhamdulillahi alladhi hada ay sadaqana wa'dahu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mana gaskiya alƙawalinsa. Wa qala akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kenan dai gaba ɗaya rayuwar godiya, godiya, godiya. Mata ba babu ba, babu rayuwa, babu, babu, babu godiya. In shakartum la azidannakum. Ka zo da abu ka mika musu, sai su ce maka to kaga babu kaza fa, kaza ma ya ƙare, kaza ma ya ƙare, kaza ɗin ma shi ma ba zai wuce sati ɗaya ba, wannan ma ba zai wuce sati ɗaya ba. Saboda haka nan sai a yi ƙoƙari shi ma wancan ɗin. Ko ala saka da alheri babu. Shine lokacin to ba yawa. Annabi Ibrahim ya ce a wannan sake ta. Sai dai yanzu ba za mu ce ka saki ba, kai dai in za ka yi aure to ya kamata ka duba hankali. Har za ka samu shakuriya? Kai ma shakuru a haɗe da shakuriya kila kullabin arziki. Ainihin ya ce ayyuhal muslimu wal muslima, a taƙaice dai tukka za a yi mata hanci. Wa ta'ammal ma'ana shukur. Asalin ma'anan shukuru fil lugati huwa az-zuhuru, bayyana. Kaga ai ba jingira ta zuwa ga nuri ba. A'a, bayyana kawai. Za a iya cewa dabba mai godiya. In kaga ɗan abin da ake bata bayawa amma ta yi bulbul. Tana da godiya, tana da wadatuwar zuci. Ai ko za a iya cewa mata mai godiya. Ba magana mai godiya ba ta ce miji Allah saka maka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Na'am, da daɗi, amma kalmomi ne, amma nuna abin ya isa haka. Sai karatun za a ce wajen Allah za mu je, to amma dole mu ma namansa ya dinga shigowa ko da ba a so, tun da ana son a gano kalman, asalin kalman wadatuwa da abin da ya samu. Kada a yi abinci a gama ka ce wani abincin bai yi ba, in kana ce ka ce, in ba ka ce ka bari. In dai har ba a saba ma ka ce a dafa kaza aka dafa wani abu. Min qaulihim dabbatun shakurun. Sannan ga masu kiwon dabbobi sun san wannan. Ina yan zango? Ba za mu je mu nemo can masu dabbobin gaske ba. Za ka iske ga dabba ba wani abinci ke ba ta sosai ba na da ya taka kara karya, amma ta zama gugguɓeɓewa. To akan ce wannan dabba tana da godiya, tana da wadatuwan zuci. Shakur idza zahara alaiha min as-simani, idan ta yi kiba fauqa ma tuta min al-alafi, sama da abun da ake bata na abinci, akan ce mai godiya. Kaga godiya za a gane a jika. To wannan ainihin na ɗan adam kenan. Ɗan adam ma yana shiga cikin nan. Wa min ma'anihi, daga cikin ma'anonin godiya inda ulama, al-ijtihadu fi badali ta'a. Wannan godiya ne mutum yayi ƙoƙari, yayi duk yadda zai wajen ya tabbatar da yayi biyayyan abun da aka sashi. Mal ijtinabi lil ma'asiyati, tare da nesatan sabawa. Fi sirri wal ananiya. Zai zamo kana da yara masu godiya. To ya za a ya samu yara masu godiya? Ibrahim. Shi ɗaya Ibrahim ɗin wanda ake tambaya, ba duka Ibrahim ba. Masu godiya su ne za ka ga suna yin duk abin da ka sa su, suna yin duk yadda za su yi, ba za su saba maka ba. Wannan su ne yara masu godiya. Amma yaran da suke nema su saba ma, in an yi mitin an gama, babban cikin sai koma gefe ce to kun ji dai wane ya ce kaza, oga ya ce kaza, wannan da yake magana ba zai yiwu ba. Sai dai mu san yadda za mu lallaba. Kai i kaza, kai i kaza. Ba yadda za a ce ba za a yi kaza ba. Ba yadda za a ce ba za a yi kaza ba.
Kaman wani mai karɓar min kuɗi da ya gama ya ce an taɓa samu ba kyauta kai ungo. Wancan ma zai rubuta risiti bashi, wancan ma zai rubuta risiti bashi. In ya tashi ya matsa lissafin daga sama ƙasa. Sai na bashi ana nan ana ce ni na yi imani Allah sai ya mutsa ka. Na yi imani Allah ba zai bakka ba. Da ko Allah ya tashi ya mutsa shi, sai da komai nashi ya bayyana. Ya za a ya ce makaranta ba za ta taimaka ba? Saboda kana idan kuma duk mafi yawanci wanda yake taimaka 'yan mata. Wanda ta zo ta tara masa ƙasa wani kai ga ce ba komai, ba komai, ba komai, ba komai. Sai isan yana tafiya cikin makaranta da kasan wani ɗan siyasa. Ya danno ta can ana ihu, ya danno ta nan ana ihu. Je ba komai. Za ta kwaɓe. Idan mutum na cutan ka, ka rasa yadda zaka zuba masa ido. Aje, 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 ba wai gyara ya kai ba. A'a, ai kana kallon shi. Ya bi ta nan ya tsallake, ya bi ta nan a hankali ya tsallake, ya bi ta nan ya tsallake, wata rana za ga wani zara ne. Ce to ai dama can na neman kaza ya ku, a mai da ƙasa. Ba wai ya ciro ka ciki ba. Sai dai ƙasa. Ta ciro shi zai sake ma? A sai dai ƙasa. Yadda kai mugu kana bibiya, to kai ma ya kamata mai kuɗi kana bibiya. Yadda ma'aikaci yana bibiya ya cuta, to ya kamata kai ma da ake maka aiki kana bibiya ta bala'i. Kai da kake kuɗinka ne? Ya ba za ka yi bibiya ba? Kada ka damu wani fa ko zagin sa aka ce ga mutumin banza, yanzu ka zama ya zo ya gani ga mutumin banza sai ko ba sai ai da kunya ni ba zan je ba ku yi. Shi ce so ko sun kore ka da baki. Kaga masifa har takaddan siminti ke kirgawa. Don me ƙirga? In ka ji suka faɗi ta tabbata macuta ne. In dai ka ji sun kirta wannan sun faɗa maka wannan, to ka tabbatar cutar ka suke. Yanzu ka kama, yanzu kana nufi ne ka bi ka tabbatar, amma tabbas macuta ne. Ba sa so a gani, macuta ne. Yayi ba ina bahaushen ba ciki da gaskiya. Ba a jin tsoron wuka har igala ma ya sani. To kana haka. Don haka na a haka mina simani na wuce wannan. Ma'ana muna magana ne ijtihadi wajen bin abun da aka ce da barin sabawa, wannan shine godiya. A'a, mutane Hausawa mai suka sani godiya. Alhaji na kwana lafiya kalau, ya gaji, ya gaji da iyali, ya gaji, ai ta haƙuri fa, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara muku haƙuri. Ya gama cutar ka. Ba shine godiya ba. Godiya ka sa shi aiki ka tadda shi yana iya ƙarfinsa sai yayi wannan. Kuma da kanka za ka gano baya son duk yadda za a saba maka. Wannan shine wanda za ka ɗauka ba mai gaisuwa ba. Me ɗeban maka takalmi ka bashi ta ɗiban takalmi, ka bashi gama. Ka fito ya kwashi takalminka da gudu. I buɗe ma ƙofa da gudu duk ƙyale shi ba mai godiya ne ba. Ɓarawo ne. A'a, na daina faɗi ko gujja nake cewa. Saboda kada mutane su tuso ni a gaba. Saboda kana o in gujjo. Na'am neɗɗo. Shikenan kawai. Ya za ka zauna da ɓarawo? Kana kallon ɓarawo. Fadanci ke maka ka samu ka gafala in ya ɗauka ko ka gani ka je ka yaro yana da kunya ka ƙyale. Amma mutumin da ke maka ɗa'a shine mai son ya yi abin da ka ce. In aka saba maka to dole kawai kowa ma sai ya ji ku. Wannan shine mai ɗa'a. Shi yasa wannan dake idan ma ɗakin ta farko farko ya zo lokacin kwakwalwan ku na wasai. Amma ku riƙe mana shi haka. Aiki za mu yi da shi mu ba muna wa wasu mutane wani gari huɗu ba. A'a, iyakacin huɗu mu masallacin nan. Ba mu san ma wani na ji ba. Wannan a rage nashi. Shine da'a. Ijtihadu fi badal ta'ati ma'al ijtinabi li ma'asiyatihi fi sirri wal alaniya. Ko a ɓoye za ka tadda shi a haka, a sarari za ka tadda shi bai bari a saɓawa mai gidan shi. Har wani ke ba da ce, wani ya zo ya same ni ya ce, wai ya ce min ni mai isa kai wai dole sai abin da malam ya faɗi.
Ba ka bari a saba wa malam. Ana maganan malam, abin da malam ya faɗi ba haka ne ba, sai ka ce kai kayar ka sai ta kayar bayan ka sai ta tashi. Ya ce to ni ban iya munafunci ba. In je in zauna a gaban shi in ce kaza, in an fita waje a haɗa baki da ni a canza abin da yake za a yi, wallahi ba za a yi da ni ba. Wannan kalma da kalma. Kan wani zai yi magana sai ce wane ne ya faɗa, wane kuma shi yau da wane aka zauna yi. Kun san mun zo shekarar bana, shekara ce ta zo ƙarshe ƙarshe, dole kawai kowa ya shiga taitayin sa. Yanzu za a faɗi abin da kai ga ka zaune, ƙarya na yi ni ban ma ƙarya ba. Ga abin da ka ce, ga abin da wani zai ce min ka ce. Dama za ka yi magana da mutum ka san da saninka. Wakila aka ce a ashukuru huwa al-i'tirafu fi taqsiri shukr lil mun'im. Gazawa godewa mai ni'ima shine ake ce masa ainihin shukuru. Ma za ka gode wa mutum ka ma kasa ma me za ka yi masa, to shine kai godiya. Ka je mutum ya yi maka abu, ka yi masa, ka yi masa, ka ga ba yadda za ka yi ka biya shi, ka kasa, to ka yi godiya kenan. Duk kuna riƙe su ko? Bari in je ƙarshe a dawo. A na ce muku haka za ku koma bita. Wakila na ƙarshe aka ce ashukuru liman fauqaka, godiya ga wanda ke sama da kai bitta'a. Ba ku ji ba. Misalin ka ga iyayenka, yayyanka, ko a karatu wanda ke sama da kai, godiya gare shi shine yi masa da'a. Wali nadhirika bil mukafa'a, naka tsaran ka shi kuma sai ka biya shi. Ɗazu Malam Usman yake magana ka abin. Wanda yake tsaranka, to wannan sai ka san duk yadda za a yi ka saka masa. Amma wancan na sama da kai, ai ba inda za ka bullo masa. Wannan sai dai kai masa biyayya. Domin kullum na sama da kai yana sai ce maka wane ta sai ka je kai kaza, da gudu ka je kai. Me haka nake gani wane? Bari ka bari. Sai dai in barin saɓawa Allah ne, ya ce a'a baba ko kuma yaya, nan ka wuce matsayinka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ko da an baka dama a yi maka biyayya ba ko ina ba. Wali nadhirika bil mukafa'a, wali man dunaka, godewa wanda yake naka bil ihsani. Sai ne ba shi tashi yi wata magana can wai yaba kyauta tukuici. Ba dukkan kyauta ce ake ba da tukuici. Wata tafi ƙarfin tukuici. Shi wannan wanda ya kyautata ma yana ƙarami ƙasa da kai yake, to hanyar da zaka bi sai ka kyautata masa shi. Kai masa ihsani wal ifdali. Kai zaka bi abunka ba za a yi haddab ba. Wala budda lishukuri min arkani thalatha. Ba makawa shukuru na da rukunai guda huɗu. A ce da dago. Guda uku ne. Wala yakunu al-abdu shakuran, bawa ba zai zama shakuru ba illa bi majmu'iha, sai ya hada su duka. Ahaduha i'tirafuhu bi ni'matillahi alaihi. Yardan Allah ya yi masa ni'ima. Ai ka san yanzu ka yarda ko ba komai Allah ne ya yi maka gani. Allah ne ya maka ji. Allah ne ya baka lafiyar kaza. Allah ya baka duk abin da ke hannunka. To shine ka yadda da wannan ni'iman daga Allah. Wasani as-sana'u ala Allah biha. Yaba wa Allah, godiya ga Allah da wannan ni'imar. Ah, to wannan ni'iman ka ɗauke ta ka sarrafa ta. Allah ya baka ido, ai kalli Qur'ani da shi, kalli halal da shi. Baka ga shi karan kallo kallo ba, akwai wajibi, akwai sunna, akwai mustahabi, a kallo akwai haram, akwai makaruhi. To haka wannan ni'ima da Allah ya baka, to ka bautata wa Allah da ita. Wa thalithu al-isti'anatu biha, amfani da wannan ni'ima ala mardatihi, a bisa yardar da Allah. Kaga sun zama uku. Na ɗaya, tabbatar da wannan ni'ima, dangana ni'iman ga mai ita, itirafuhu bi ni'matillahi alaihi. Na biyu, Godiya ga Allah da wannan ni'iman shine sarrafa ta. Na uku, al-isti'anatu biha, yin amfani da ita wajen abin da zai yarda da Allah. Idan kai haka ka gode wa Allah, ka ganan duk abun da ya shigo hannunka, duk abun da Allah ya halitta maka shi, kafanka, hannunka, ƙwaƙwalwarka, menene ɗinka, to za ka sarrafa shi wajen Allah. Wannan shine kai shukuru. Ashe ko shukuru na da faɗi ko? Shukuru na da faɗi. Duk abin da Allah ya maka shi ɗina za ka kalle shi kallo uku. Kallo na farko, Allah ya maka shi. Kallo na biyu, a ainihin yin amfani da shi wajen taimakawa addinin Allah da shi. Kallo na uku, amfani da shi. Na biyu ya yi kusa kama da na uku. A sani shine as-sana'u ala Allah biha. Gode wa Allah da wannan neman. Ba kakan ce alayya ba, Allahumma haza minka wa ilayka. Wa shukuru yata'allaqu bi thalathati ashiya. Wannan shukuru yana ratai da abubuwa uku. Bil qalbi, shukuru na rataye da zuciya. Kaga nan zuciya lil ma'rifati wal mahabba, sanin wannan ni'ima da kuma son wannan ni'ima daga Allah ko mai ni'ima. Wa bil lisani, akwai yabo da harshe, lissana'i wal hamdi. Yanzu ba gani ko dan siyasa so ya ce ki ji kana yabon shi, kana ce shi kaza ne, kana so ka ce shi kaza ne, shi kaza ne. Allah ne min babi aula. Wa bil jawarihi, shukuru na rataye da gababuwa, al isti'malihi fi ta'ati shakuri, ayi amfani da gababuwan wajen da'an wanda ake godewa. To dai shukuru na rataye da abu uku: da kalbu, da lisanu, da jawarihu. To haka yake rataye da su, kamar yadda wani mai waƙa yake faɗi, yake ce eh afadatkum na'ama minna minni thalathatu. Na farko ya ce yadi, lisani, wad damirul muhajjaba. Wa hadha yusahhihu al-fahma, wannan na saitawa masu tunani inda ba'dhin nasi hina yadhunnuna anna ash-shukra mujarradu hadithin lisani. Ngo ya wuce lisani, akwai aikin kalbu a ciki, akwai aikin jawarihu a ciki. To lisanu na ciki. Mutanen da ya ce Allah mun gode, kai alhamdulillah, Allah ya mana ni'ima, kai azumin nan na bana ba abin da za mu ce sai godiya ta tabbata ga Allah. Hadha huwa shukuru, huwa juz'u shukuri. Dole zuciya ta gani, dole gababuwa su yi aiki. Saboda kana mai yake da suna hadithul lisani. Fa hadha ma'a ahamiyatihi, wannan duk da muhimmancinsa, shi harshe din ina da muhimmanci, fala budda min sidqil qalbi, dole zuciya ta kaskata, wa mahabbatihi liman yashkuruhu, kuma ya dinga son wanda yake godewa, wa khawfuhu, da tsoronsa, min iqabihi. Wal jawarihu tusaddiqu hadha aw tukadhibu. In kace kana godiya ga Allah, aikin ka za a kalla yaya sai ya bayyana a gababuwa, zuciya ba da maka gani. Amma in mutum ya ce yana godiya ga Allah, to ai ba mu ga abin da kai ba. La budda godiya a ganta aikace, tunda zuciya can tsakaninka da Allah ne. Lisanu mu yayyewa mu ji zai iya ba za mu ji ba, amma ayyukanka mutane suka kalla za su gaskata kai mai godiya ga Allah ne ko kuma kai baka godiya ga Allah, ainihin mai butulcewa neman Allah ne. A shukuru ba wayo, ko da ka yi wayo a banza za ka tashi a tsakiya, kowa ya gano ka. Sai dai mutane ba su lura, ko kuma a'a marasa godiya ne suka yi yawa, ya suka taru suka yi gungu, shikenan suka saje suka ɗauki abin da suke so suke ce masa godiya ga Allah. Yurwa a ƙarshen wani labari anna wafdan, wata tawaga sun zo wurin Umar dan Abdul Aziz, halifan nan mai adalci. Allah ta'ala ya jin ƙayinsa, ya jin ƙayinsu, ya jin ƙayinmu. Faqama shabun liyatakallam, wani ya miƙe zai yi magana. Faqala Umar dan Abdul Aziz, alkibar alkibar, a fara da babba, a sa babba mana, a sa babba, ga dattawa a cikin ku, kai ka tashi sarar ka wuce gaba za ka yi magana. Faqala ya amiral mu'minin, bai yi masa faɗa ba, bai zage shi ba, bai ce masa jahili ba, ice ya sarkin mummunai, law kana al'amru bisinni, inda shekaru ake kallo, lakana fil muslimina man huwa asannu minka.
Akwai wanda ya fi ka. Ko a family ɗinku masu neman mulki, akwai wanda suka fi ka. Faƙala takallam. Kaji bayin Allah. Ai da shi ne sai ce a kulle shi. Ƙarshen ta ma in ya ce a kulle shi, akwai yaren da zai yara ma'anan a kashe shi. In an tashi kawai ce ina aka kai shi ne, ai ta nema, ai ta nema, ina ne, ina yake, ni ma ban san inda yake ba, ina yaran nan suka kai shi, kai ku fito min da shi, a ina yake. Ai aikin gama ya gama. Yare. Amma shi da ya tashi gaya masa ba wani wanda ya a tsaka ya ce a a ya ce to yi magana. Fa qala takallam. Ya tashi masa magana, ina magana da izza. Kaga dan maula ba zai iya wannan maganan ba. Ko da za ku je kuka tura dan maula gaban ku, ba zai iya ba. Jiya ya zo ya yi yabo, gata ya zo ya yi kaza, nan kuma shugabance ku zai iya faɗin gaskiya gaban? Ha, ya ce lasna wafdur ragabati. Mu ba tawaga ne na masu maula ba. Ba mu zo muna neman a yi mana taimako ba, ba taimako muka zo nema ba. Kaji izza. Wala wuhudar rahabati, ba tawaga ne mun zo ba da haƙuri ne ba. Mana mu ƙabila mu mun yi wata aika-aika muka zo muna ba da haƙuri. Ba mu zo baka haƙuri ba, ba mu zo wurinka kuma maula ba. Amma ragabatu shi kaga kamar ya gaya masa magana. Dama haka ake so ka faɗi magana sai ka zo ka tsulala mata ruwa sai ta zama mai sanyi, ashe yabo ne maka. Amma farko an bata haka ka yi jara'a. Yace amma ragaba, amma kwaɗayi mu zo nema, faqad awsalaha ilaina fadluka. Kyautarka ya riga ya gama da bukatun mu ai. Saboda kana mu zo mu ce maka me? Ka yi mana alheri, ka yi mana alherin da ka biya mana buƙata. To kaga wannan ai shukuru suke da shi. Amma ba zai yi ba a ce ya ba su kowa sai da ya ce ya ishe shi. Zai wahala. Faqad awsalaha ilaina fadluka. Ai kaga ya daɗa gyara zama. Wa amma rahaba, amma wani tsoro, ho faqad amanana minha adaluka. Adalcinka ya amintar da mu. Ba za mu zo mu ce muna jin tsoron wane ka zai mana kaza ba, a shiga tsakaninmu da wane ce a kai adali ne, duk wanda ya taɓa mu ka je ka yi gaskiya a kai. In ka ga wani mutum aka hukunta a cikin mu, rashin gaskiyarsa ce. Mu adalcin mu ya ishe mu, ba ma tsoro, ba mu kawo maka kuka. Wa inna ma nahnu wafdu shukri, mu tawaga ne mun zo mu gode ma da harshe kawai. Kaifa ra'aytumul izza? Ji'ina nashkuruka bil lisani wa nansarif. Mun zo ne mu gode maka da harshe mu tafi abun mu. Kada zauna can in ka aiko za mu ga kwali a gida, za mu turo da sako, za mu ya ce kakka turo da sakonka, mu sakonka ya riga ishe mu. Za mu da bukatan kaza, wanda ya cancanta aiki a cikin mu ka ɗauka, wanda ya cancanci kaza a cikin mu an yi duk abin da ake wa al'umma kai mana, kawai mun zo ne mu isan maka muna godiya. Ka je izza. Ba za ka zo godiya ba, ka zo abin nan ka yi shukur na abu na kuma baka kuɗin mota. Amma motar mu ne ba mai. Sai ba godiya ba, nauyi kuka kawo. Su baƙi ne na shara, baƙi ne na daraja. Wannan ka ji nauyin taron wayan nan baƙi. Ai ko me kake zaka je ka tare su. Wannan sarifu. Qala al-Ghazali fa hadhihi hiya usulu ma'ani shukri المحيطة بمجموع حقيقته. اللهم حقق إيماننا وجعلنا من المؤمنين حقا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعملا صالحا متقبلا. اللهم ألهمنا الصبر على الطاعة والصبر عن معاصيك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Qumu.